نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 271 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu yi ƙoƙarin gabatar da sharhi ma hadisi na 213 zuwa hadisi na 217 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan addu'a kafin barci. Al-Imam Bukhari ya yi masa babi, shine babin 576, babu fadlid du'a'i inda naumi, babin da yake ɗauke da bayani akan falalar yin addu'a kafin barci. Akwai falala mutum ya yi addu'a kafin barci ya ɗauke shi da daddare. Allah ka samu iya tsara wannan sunna. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا العلاء بن المسيب الأسدي قال حدثني أبي. العلاء يتشي بابنسا يباش لابارن حديث النوم، بابنسا شيني المسيب بن رافع الأسدي، بابنسا تابعيني. عن البراء بن عازب يكربو حديث دغا البراء بن عازب صحابي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya koma ga shimfidarsa, nama ala shiqqihil aymani, sai ya barci a tsagun jikinsa na dama, tsagunsa na dama. Sun maƙala, sa'an nan sai ya ce, wato zai fara kwanciya a tsagunsa na dama, to sai ya ce, wato wannan ya nuna sai ya kwanta kafin yake wannan addu'a, shi yasa ya kawo harafi na summa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na miƙa rayuwa ta gare ka, na miƙa raina gare ka, na miƙa raina gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, kuma na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, kuma na jingina al'amari na gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, kuma na ba da mafaka ga bayana gare ka, ragabatan wa rahbatan ilaika, ina kwaɗayi kuma ina tsoro game da kai, wato ina kai kwaɗayi na gare ka kuma ina kai tsoro na ma gare ka. Kamar yadda za ka nemi buƙatar ka wajen Allah ya biya maka, to haka idan kana jin tsoron wani abu, wannan tsoron ka miƙa ma Allah. Shine ma'anan rahbatan ilaika, ina miƙa tsoro na gare ka. La malja'a, babu mafaka, wala manja, kuma babu wurin tsira, Illa ilaika, face zuwa gare ka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafin nan da ka saukar, wa nabiyyika alladhi arsalta, kuma na yi imani da annabin nan da ka aiko. Qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, man qala hunna, wanda ya faɗe su, thumma mata tahta lailatihi, sai ya mutu a ƙarƙashin wannan dare, mata alal fitra, ya mutu akan tafarkin musulunci. To da babu shakka kalmomin suna ɗauke da tauhidi. Mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisi na 2211. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2889, hadisi ne muttafaqun alai. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafinsa Al-Jami'u Sahih, yana babun naumi ala shiqqil ayman, hadisi na 6315. Yana a wancan riwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala hunna, wanda ya faɗi waɗannan addu'o'i, thumma mata tahta lailatihi, sai ya mutu a wannan daren, kamar yadda ya faɗa a nan, mata alal fitra, mutum ya mutu akan tafarkin musulunci. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma ya ƙulu inda naumi, me ya kamata musulmi ya faɗa idan zai yi bacci, shine hadisi na 2710. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi ya ce, fa in mata mata alal fitra, in ya mutu a wannan dare to zai mutu ne akan tafarkin musulunci. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim, annabi yake cewa, wa in asbaha asaba khaira, idan ya waye gari bai mutu ba, to a washe garin nan zai samu alkhairi. Wannan addu'a ce muhimmiya na gasken gaske, saboda ta ɗauki kalmomin tauhidi, tana nuna cewar ba ka da wanda za ka miƙa ma al'amarinka in ba Allah ba. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن المثنى العنزي قال حدثنا محمد بن ابن أبي عدي، محمد ابن أبي عدي shine ya ce حدثنا ابن أبي عدي, sunansa Muhammad, an Hajjaj bin Abi Uthman as-Sawaf, shine ya kira shi Hajjaj as-Sawaf, asalin sunan Hajjaj bin Abi Uthman as-Sawaf, an Abi Zubair, ya karbo hadisin daga Abu Zubair, tabi'i ne, sunansa Muhammad bin Muslim al-Qurashi, an Jabirin, shi kuma ya karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir bai danganta maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan hadisin, saboda haka hadisi ne mawquf. Jabir ya ce, idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gidansa, au awa ila firashi, ko kuma ya koma ga shimfiɗarsa, wato idan zaka kwanta kenan, ko da ba a gidanka ba ne, shi yasa ya ce awa ila firashi, ko da tafiya ce kai, in dai ka koma ga shimfiɗa. Kaga ya nuna wannan addu'ar ya kamata mazauni ya yi ta, matafi ma ya yi ta. Idan mutum ya koma ga shimfiɗansa, ibtadarahu malakun wa shaytan, akwai mala'ika guda da shaidani guda da za su yi rige-rige wajen isowa gare shi. Mala'ika yana sauri, shine ibtadara, kamar musabaka ce, tsere-tsere. Mala'ika yana ƙoƙarin ya riga shaidanin isowa, shi ma shaidanin yana ƙoƙarin ya riga wannan mala'ikar isa gare ka. Faƙalar malaku, sai mala'ikan ya ce, ikhtim bi khairin, ka cika rayuwarka da alkhairi, wato ka cika wannan rayuwa ta yau da kalmomi na alkhairi. Wa qala shaytan, shi kuma shaytan zai ce, ikhtim bi sharri, ka cika rayuwarka ta yau da sharri. Kaga shaytan shi fata yake mutum ya ƙarasa wannan yinin da wani aiki na sharri. Mala'ikan kuma yana ƙoƙarin yana addu'a ga wannan mutumin ya cika rayuwarsa ta wannan ranar da alkhairi. Me yasa ake cewa cikawa? Don ba mamaki mutum ba zai tashi ba. Wato aikinka na ƙarshe a ranar, wannan shi ya nuna aikin mutum na ƙarshe yana da muhimmanci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in hamidallaha wa zakarahu, idan har mutum ya iya godiya ga Allah a lokacin da ya kwanta, yayi zikirin Allah, Atradahu, ya kori shaidan. Wa bata yakla'uhu, kaga kenan zai kwana mala'ika yana tsaron sa. Fa idza stayqadha, idan mutum ya farka, ibtadarahu malakun, wani mala'ika zai saurin isa gare shi, wa shaytanun, da kuma wani shaydan, wato shaydanin da mala'ika za su yi rige-rigen isowa ga wannan mutum idan ya farka. Faƙala, za su ce mislahu, irin abin da suka faɗa kafin mutumin ya bacci. To idan mutum ya farka, fa in zakara Allah, in ya iya ambaton Allah, wa qala, kuma har ya ce alhamdulillahi alladhi radda ilayya nafsi, godiya ga Allah wanda ya mayar min da raina, ba'da mautiha, a bayan mutuwarta, wa lam yumitha fi manamiha, bai kashe ta a cikin wannan barcin ba. Kaga kenan mutum ya fara da godiya ga Allah a lokacin da ya farka. Kaga ya nuna kafin yayi baccin yayi ma Allah godiya, da ya farka yayi ma Allah godiya. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah, yumsiku samawati wal arda, wanda yake riƙon sammai da ƙasa. Asali wannan aya ce ta 41 ta surat Fatir. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Allah shi yake riƙon sammai da ƙasa, don haka yasa ba su gushe ba. Kamar yadda masana kimiyya suke kira wai gravitational force, akwai wani ƙarfi da yake riƙon sammai, wani ƙarfi da yake riƙon rana, wata, taurari. To shi Allah ya ce mana shi yake riƙon sammai da ƙasa, shi yasa kaga ba su wargaje ba. Kuma Allah maɗaukaki ya ce wala in zalata, inda za su gushe din, inda wata zai tafi ko rana ta tafi ko duniyan nan ta tafi, babu mai iya riƙe ta in ba Allah ba. In amsakahuma min ahadin min ba'dihi, babu mai iya riƙonsa. Allah ya ce kowaye in ba shi Allah ba. Innahu kana haliman gafura, lalle Allah ya kasance mai dauriya, Allah mai yawan gafara. Shi kadai ya riƙe sammai da ƙasa, amma ana ta saba mishi kuma bai sake ba, yana riƙe da sama da ƙasa. Shi yasa ya ce Allah mai dauriya ne. Allah ka mana gafara. Wato annabi Jabir yana cewa mutum ya karanta wannan aya idan ya farka, da kuma aya ta 65 ta suratul hajji, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi. Asali sai ya kawo wa yumsiku as-samaa, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake riƙon sammai, an taqa'a 'ala al-ardi, Allah shi yake riƙon sama, shi yasa sama bata faɗi akan ƙasa ba, ba za ta faɗi ba illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausayi ne ga mutane, mai jin kai. Mutum zai karanta wannan ayan, shi yasa ya ce ila ra'ufur la ra'ufur rahim, zai karanta ayar gaba ɗayan cikin. Fa in mata mata shahidan, idan mutum ya mutu a wannan dare to zai mutuwar shahada. Wato yana samun falalar mutuwar shahada duk da cewar akan gadonsa Allah ya karɓi nan shi. Wa in qama, in ko ya iya tashi da safe da rai, fa salla, ya kuma iya yin sallah, salla fi fada'il, to yana sallah ne cikin falala. Wato Allah ya tara masa ni'ima kan ni'ima. Wannan hadisin yana da rauni, isnadinsa yana da rauni. Kaga hadisin ya takaita ga maganar Jabir bin Abdullah. Akwai kuma riwayar da Jabir ya danganta maganar ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sunanu Nasa'i al-Kubra, babu ma yaqulu idan tabaha min manamihi. Hadisin yana da'iful adab, hadisin 194. A wannan riwayar Jabir ya danganta maganar ga Annabi, ya ce an Jabirin anin nabiyyi qala. Amma kaga a nan hadisin Jabir bai ce Annabi ne ya faɗa ba, shi ya faɗa. Amma wancan riwayar Jabir ya ce maganar manzon Allah ce. Idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gida, aw awa ila firashihi, ko ya koma ga shimfidarsa, ibtadarahu malakun wa shaytanun, da mala'ika da shaydan suna rige rigen isowa gare shi.
Wato yana cewa wannan maganar manzon Allah ce, wannan riwayar ita ma bata inganta ba. Kuma hadisin yana Kitabu Tauhid na Ibn Manda, yana Musnadul Imam Abi Ya'la al-Mawsili. A wancan riwaya, man qala inda manamihi, a lokacin da ka zo za ka yi bacci sai ka karanta wancan aya, aya ta 41 ta Surat Fatir, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa wal arda an tazula. Sai kuma ka karanta aya ta 65 ta Suratul Hajj, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Wannan yana nuna idan ka zo zaka kwanta, ayoyin nan biyu kawai zaka karanta. Idan dan kowace ayar tana nuna godiyarka ga Allah. Wannan aya ta Suratul Fatir zaka ce alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi, alladhi yumsiku as-samaa wal arda an tazula. Sai kuma alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Fa in waqa'a min saririhi, wannan riwaya ta al-Imam Abu Ya'la, annabi ya ce inda zaka faɗo daga kan gadon a wannan daren, in ka faɗo kuma faɗuwar ta taras da ajali, famata da kalal janna, zai shiga aljanna. Amma hadisin shi ma bai inganta ba, yana da'ifu targhib, hadisin 346. Don haka yasa waɗannan ayoyin ba sa cikin ayoyin da ake karantawa idan za a kwanta. Babu wata riwaya da ta inganta imma daga Jabir ko kuma daga manzon Allah, babu wannan riwaya. Shi dai al-Imam Bukhari ya kawo saboda ma'anan ayoyin akwai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yasa ya kawo shi. To amma akwai hadisai da suka inganta daga manzon Allah, akwai hadisai da suka inganta. Na ɗaya, hadisin Abu Huraira, yanda wato hadisin ya zo, don abin da hadisin Jabir yake nuna mana shine idan mutum zai kwanta, mala'ika yana zuwa gurin shi, aljani ma yana zuwa gurin shi. Amma hadisin bai inganta ba. To babu shakka kuma haka din ne. Wannan ya zo na ɗaya ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata Tehran, duk wanda ya kwana da tsarki, ba ta fi shi'arihi malakun, a jikin kayan baccinsa akwai mala'ika ya kwana da shi. Kaga ba ma ta waje ba, in ana batun tsaro ne, shi mala'ikan tsakanin fatar jikinka da bargon a nan ya kwana. Yasa aka ce fi shi'arihi. Shi'arihi yana nuna kayanka na bacci, tsakanin jikinka da kayan baccin mala'ika ya kwana da kai. Saboda haka la yastaqizu sa'ata min al-layl, duk sa'ilin da ka farka a wannan daren, mala'ika zai ce Allahumma ighfir li abdika fulan, ya Allah ka gafarta ma bawanka wani, fa innahu bata Tehran, saboda ya kwana da tsarki. Abinda kaga mala'ikan ya kwana yana maka addu'a, in ka farka shi kuma sai ya roki Allah, in ka farka sai ya roki Allah. Babu shakka wannan ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2395. So kaga ya nuna kenan idan mutum ya kwana da tsarki, mala'ika yana tare da shi a wannan kwanciyar, kuma yana masa addu'a har gari ya waye. Sai hadisi na biyu shine hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma ya ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tahhiru hazihi al-ajsada taharakumullah. Manzo Allah ya ce ku tsarkake waɗannan jikunan naku, idan kun tsarkake waɗannan jikunan naku, Allah zai tsarkake ku. Sai annabi ya bayyana ya ce fa innahu laysa abdun, ba za a taɓa samun wani mutum ba ya bitu Tehran, wanda zai kwana da tsarki, illa ba ta ma'ahu malakun fi shi'ari, face mala'ika ya kwana tare da shi a mayafinsa, a nan shimfiɗarsa ɗin, kayan baccin nasa, mala'ika yana ciki. To kaga hadisan nan guda biyu sun tabbatar mutum yana kwana da mala'ika. Shi ma hadisin Abdullahi bin Umar ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2539. Saboda haka akwai malamai masana hadisi kamar al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir da yake sharhin waɗannan hadisin, Yace wa taharatu inda naumi qismani, tsarkin da annabi yake faɗa kashi biyu ne idan za ka yi bacci. Tsarki kashi biyu ne. Na ɗaya, taharatu zahiri, ka tsarkake jikinka na zahiri. Wa hiya ma'rufa, wannan kowa ya sani. Me yake nufi da ka tsarkake jiki? Idan akwai janaba ka yi wanka, in baka iya wanka ka yi alwala, ka yi tsarki ka yi alwala, in baka iya alwalan ma ka yi taimama, ka tsarkake zahiri. Sai na biyu, taharatul batin, ka tsarkake baɗini, ka tsarkake waje, ka tsarkake ciki. Al-imam Munawi ce tsarkake ciki, tsarkakan ciki, wahiya bi tauba, tana tabbata ne ta hanyar tuba. Kaga tuba da kake lokacin da ka zo kwanciya, kana tsarkake wato ranka ne. Alwalar da kai, tsarkin da kai, wankan da kai kafin ka kwanta, kana tsarkake jikinka. Saboda haka tsarkin biyu ake so kai. Wahiya akadu min adh-dhahira. Al-imam Munawi ya ce to tsarkakan ɓoye, tsarkakan ranka yafi ƙarfi akan tsarkakan ma jikinka. Farubbama ma tafi naumihi, saboda ba mamaki ka mutu a wannan baccin. Wa huwa mutalawwisun bi awsakhi dhunub. Allah ya karɓi ranka, gashi kana wato dumu-dumu da zunubi, kana mamaye da zunubi. Fa yata'ayyan alaihi tauba, saboda haka yasa dole ne ka tuba kafin ka yi bacci. Shi yasa ya ce ta'ayyan. Kaga wannan ya nuna musulmi kada ya yarda ya yi bacci ba tare da ya tuba ma Allah ba. Ka tuba man Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa an yuzila min qalbihi kulla shay'in. Kafin bacci ya ɗauke ka, ka gusar da duk wani tunani mara kyau. Shine ya ce min higdin, abin da ya kama daga hassada, wa makruhin, da tunanin ƙulla mugunta, li kulli muslimin, ga wani kowane musulmi. Kafin bacci ya ɗauke ka, ka tsarkaka daga waɗannan, ba za kar ka kwana da tunanin kana shirin zaka cuci wani ɗan uwa musulmi. Da al-Imam San'ani shi ma akwai sharhin da ya ma Jami'u Sagir, ana kiransa At-Tanwir, Sharhul Jami'u Sagir, hadisin 5261. Yana sharhin wannan, ya ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa abdun yabitu Tehran, babu wani bawan da zai kwana da tsarki, babu wani ɗan adam da zai kwana da tsarki. Me ake nufi? Minan najasati, ashe duk wata najasa inda hali musulmi ya tsarkake kansa kafin ya yi baccin. Au mutawaddi'an, in ba zai iya wanka ba to yayi alwala. Wannan alwalar kar ayi ganda, shi yasa ya ce wudu'ahu lis-salati, irin alwalar da mutum yake yin sallah. Domin hadisin Albara bin Azib wanda muka karanta, mun karanta shi a baya, hadisin yana sahihul Bukhari, yana al-Musnad da kuma Sunan Tirmizi. Albara bin Azib ya ce, qala li Rasulullah, manzon Allah ya ce min, idza ataita mabja'aka, idan ka zo makwancinka, fatawadda wudu'aka lis-salati, sai kai alwala. Inda annabi ya yi shiru kowace alwala za ka yi, amma sai annabi ya ce wudu'aka lis-salati, irin alwalar da kake yi in za ka yi sallah. So kaga kenan babu ganda, ka yi alwala sosai cikakkiya. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan sai ka kwanta a tsagun dama. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Al-Imam Bukhari yana fassara wannan ayar, shi ne kawo hadisin nan. Mala'iku suna shaida. Ta yaya mala'ika yake shaida? Ga wata hanyar da mala'ika yake shaidan aikin ɗan adam. Baccin da za ka yi idan ka yi tsarki kana tare da mala'ika. Shi ne hadisi na 7488. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka da yawa. Akwai shi a babun naumi ala shiqqil ayman, ya kawo hadisin a babu ma yaqulu idza nama, in ka zo kwanciya me ya kamata ka faɗa, sai kawo hadisin Albara'u bin Azib. Idan ka zo kwanciya ka kwanta a tsagun dama, ya masa babi, sai kawo hadisin Albara'u bin Azib. Sannan sai ya kawo shi a cewar Allah anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun.
Saboda haka yasa tsarki kafin mutum ya bacci yana da muhimmanci. Ka tsarkake zahiri, ka tsarkake baɗini. Bi an tabita ta'iban min kulli zambin. Al-Imam San'ani ya ce ka tuba daga kowane zunubi kafin bacci ya ɗauke ka, wanda wannan tsarkin afdal wa akad, ya fi falala kuma ya fi ƙarfi akan wannan alwalar da za ka yi da wankan janaba. Shi ne ce fa'innan nauma shabihun bil mauti, bacci yana kama da mutuwa, wa rubbama atahu mautu fi naumihi, babu mamaki mutuwar ta zo mutum yana bacci. So kaga kenan tubar tana da muhimmanci, domin ƙarshen rayuwarka a duniya shi yake hukunta zaman da za ka yi a lahira. Allah ka shauta ƙarshen mu. Saboda haka bacci yana da muhimmanci ƙwarai. Wannan gabar tana buƙatan addu'o'i, saboda baka san yanda al'amari zai juya ba, babu wanda ya sani. Kuma kullum muna samun labari, wane ya kwanta jiya an rabu lafiya, yau ya tashi matacce. Muna jin sa kullum. Shi inda zaɓi ake, da bai zaɓi ya mutum ba, ashe ba zaɓi ba ne, tana iya samu na, yana iya samun ka. Babu mamaki yau shine ranar ƙarshe, kuma yanda ka gama da duniya to haka rayuwar lahira za ta kasance gare ka. Shi yasa ake cewa innamal amru bil khatima, bi husnil khatima. Ana la'akari ne da kyakkyawan ƙarshe. Akan ce ba farkon ba ƙarshen. To ai abin da ake lura da shi kenan. Saboda haka dole mutum ya yi addu'a, kuma dole mutum ya nuna cewar yana son ya samu kyakkyawan ƙarshen. Ya za a yi ka nuna kana son ka samu kyakkyawan ƙarshe? Ka bi karantarwar manzon Allah, da ka bi shi kenan. Allah ka samu iya. Sai babi na gaba, ya ba'u yadahu tahta khaddihi. Mutum zai saka hannun shi a ƙarƙashin kumatunsa. Idan mutum ya zo kwanciya, ya sa hannun dama a ƙarƙashin kumatunsa. حدثنا قبيصة بن عقبة السوائي قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق السبيعي. أبو إسحاق السبيعي شيني عمرو بن عبد الله الهمداني، wani tabi'i ne. An al-Bara ibn Azib, ya karbo hadisin al-Bara ibn Azib. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam qala, al-Bara ibn Azib ya ce annabi ya kasance idza arada an yanama, idan yayi nufin barci, wa ba'a yadahu tahta khaddihi al-ayman, sai ya dora hannunsa a ƙarƙashin kumatunsa na dama. Wa yaqulu, kuma sai annabi ya ce, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Ya Allah, ka tsare ni daga azabarka a ranar da zaka tada bayinka. Kaga kana makanka addu'a tun bacci bai ɗauke ka ba. Wannan kana katse hanzari kenan gaban Allah. Domin idan an tashe ka a lahira, kai yaya ce aito na zo kwanciya ta ƙarshe na ce Allah ka tsare ni. Shi kuma Allah ya ce dama ud'uni astajib lakum, ku kira ni zan amsa. To baka da damuwa a kiyama. Saboda haka yasa addu'o'in nan suna da muhimmanci, ba na wasa ba. Ka ce Allahumma qini azabaka, ya Allah ka tsare ni daga azabarka, yawma tab'asu ibadaka, a ranar da kake tayar da bayinka. Mun karanta wannan hadisi, mun yi sharhin sa a darasi na 266. Shi ita wannan addu'a ta samu riwayar sahabbai mutum uku ne. Ya kawo na Albara'u bin Azib, na biyu Hafsa matar manzon Allah. Hafsa ta ruwaito zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma haka tace anna Rasulullahi kana idza arada an yarquda, annabi ya kasance idan yayi nufin zai kwanta, wa ba'a yadahu al-yumna tahta qaddihi, sai annabi ya aje hannunsa na dama a ƙarƙashin kumatunsa na dama. Thumma yaqul, sannan ya ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka. Kaga hadisin Al-Bara bin Azib ya dace da hadisin Hafsa. Abinda ya bambanta, ita Hafsa ta ce annabi yana faɗin wannan sau uku ne, salasa mirarin, kuma hadisin ta ingantacce ne, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 545. Don haka abin da ya kamata in ka kwanta, wannan addu'ar ba za ka yi ta sau ɗaya ba. Amma kaga hadisin Albara'u da yake littafin nan, Ya nuna sau ɗaya annabi ke yi. Amma Hafsa matar manzon Allah ce, kaga idan ta ce annabi yana yi sau uku, babu shakka wannan hujja ce. Ta ce annabi yana faɗa sau uku, don haka in ka kwanta za ka yi wannan addu'ar sau uku ne. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, ka maimaita sau uku. Mutum na uku shine Huzaifa, shi ma ya ba da labarin haka. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha mabja'ahu min al-layl. Annabi idan ya riki makwancinsa da daddare, wannan shi ya nuna cewa da daddare ake son mutum wannan addu'a. Wa ba'a yadahu tahta khaddihi, annabi yana saka hannunsa a ƙarƙashin kumatunsa, thumma yaqulu, sai ya ce Allahumma bismika amutu wa ahya, Allahumma bismika amutu wa ahya. Kaga an samu ƙari a hadisin Huzaifa. Wa idza stayqaza, idan annabi ya farka sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. To waɗannan addu'o'i babu shakka suna da albarka, Allah ka samu iya riƙon su. Hadisi na gaba, haddathana Malik bin Isma'il an-Nahdi قال حدثنا إسرائيل بن يونس الهمداني عن أبي إسحاق السبيعي شين عمرو بن عبد الله الهمداني عن البراء بن عازب عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Ya sake kawo hanya ta biyu banda waccan hanya. Wannan hanyar ta biyu ma da ya kawo duk da lafazi guda ne na hadisin albara'u. Wannan riwaya ta dace da hadisin al-Imam an-Nasa'i, babu ma yaqulu idza awa ila firashihi wa dhikru al-ikhtilaf an-naqilin al-khabari an Abi Ishaq. Abu Ishaq as-Sabi'i shi ya ruwaito hadisin nan daga Jabir, daga al-Bara'u bin Azib. Isnadin hadisin ingantacce ne. Haka nan al-Imam Tirmidhi ya kawo shi a kitabu Shama'il al-Muhammadiyya, babu ma ja'a fi naumi Rasulillah, zaka ga hadisin kitabu Shama'il. Da kuma Ibn Majah ya kawo wannan hadisin a babu ma yad'u bihi idza awa ila firashihi wa ba'a yadahu tahta al-yumna. Hadisin yana al-Musnad. Wannan ya inganta daga manzon Allah. So waɗannan addu'o'in ya kamata a ce mu haddace su, mu riƙa yin su yau da gobe. Sai babi na gaba, babi na 578, bai bayyana suna ba saboda ci gaba ne akan waɗancan hadisai ɗin, abin da ya kamata musulmi ya yi kafin bacci ya ɗauke shi. Haddasana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Dukain. Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukain At-Taymi, malamin al-Imam Bukhari. قال حدثنا سفيان الثوري عن عطاء بن السائب الكوفي، عطاء بن السائب عن أبيه، يكربو daga babansa shine As-Sa'ib bin Zaid As-Saqafi, an Abdullah bin Amr, hadisin Abdullah bin Amr, an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce khallatani la yuhsihima rajulun muslimun. Akwai halaye guda biyu babu wani mutum musulmi da zai kiyaye su illa da kalal janna, face sai ya shiga aljanna. Annabi ya karanta da mu abubuwa waɗanda za su kai mu gidan aljanna, abubuwa masu yawa. Allah ka samu kuma mu kenan. A wannan hadisin annabi ya ce akwai su abubuwa guda biyu, ya ce khallatani, halaye guda biyu. Abin da ya sa ya faɗi haka saboda ba a son ka yi sau ɗaya, ana son ya zama halinka. Shine ma'anan kawo kalmar khallatani. Wannan riwaya guda kenan. In ka dubi Sunan Abi Dawud, shi wanda ya rawaito hadisin ya yi shakka, shine Ata'u bin Sa'ib, khallatani aw khaslatani, shin khaslatani ne ko khallatani? Shakkun min rawi, wa huma bi ma'anan wahidin, amma duk ma'anar su guda ne. Abinda annabi yake nufi, kai ƙoƙari ka sabar makanka har ya zama halinka. Shi yasa annabi ya ce la yuhsihima, babu musulmin da zai kiyaye. Kaga ana son kenan yau kai, gobe kai, jibi kai, ka kiyaye. Illa da khalal janna, face sai ya shiga aljanna. Kuma sai annabi ya ce masahabbai wa huma yasirun, abubuwa biyu ɗin nan suna da sauƙi, ba su ma da wahala.
Amma sai annabi ya ce wa man ya'malu bihi ma qalilun, amma masu aiki da su kaɗan ne. Shi sa haɗarin shaidan yana da girma, Allah ka mana garkuwa da shi. Annabi ya ce suna da sauƙi, amma masu riƙon waɗannan halaye guda biyu, masu riƙewa kaɗan ne. To da sahabbai suka ji haka, ƙila sai aka ce wa ma huma ya Rasulallah, waɗannan halaye kenan guda biyu? Ƙala, sai annabi ya ce yukabbiru ahadukum dubura kulli salatin ashiran, bayan an yi kowace sallan farilla mutum ya yi kabbara sau 10, wa yahmadu ashiran, ya ce alhamdulillahi sau 10, wa yusabbihu ashiran, mutum ya yi tasbihi sau 10, shine subhanallah. Kaga fadhalika 150 alal lisani. Haka ne? Manzo Allah ya ce to wannan 150 kenan akan harshe, wa alfun wa khamsumi'a fil mizani, amma idan an sa a mizani fa nauyin 500,000 ne. Saboda annabi ya ce bayan kowace sallah za ka yi Allahu akbar sau 10, alhamdulillah sau 10, subhanallah sau 10. E ko da sauri kake, wannan shine mafi ƙarancin zikirin da ya kamata musulmi ya yi. Mafi karanci, bai kamata mutum ya tashi ya bar wurin sallah da an yi sallama ba, mafi karanci. Shi yasa ka ji annabi ya ce wa man ya'malu bihi ma qalilun, wato dan buƙata takan samu mutum ana cikin sallah wani zai tuna, kamar yadda shi da kansa manzon Allah ya faɗa, shi da kansa annabi ya faɗa. To ko da buƙata ta same ka akan bayan gama sallah zaka zabura kai uku goma goman nan, kai waɗannan goma goma, Allahu akbar 10, alhamdulillah 10, subhanallah 10. Annabi ya ce to ladanka abinda ka faɗa da harshe 150. Me yasa annabi ya ce 150? Don salloli guda biyar ne, sallah biyar ne, 30 30 30 sau biyar. Shine abinda manzon Allah yake ishara cewa kaga abinda ka faɗa da harshe 150, amma idan aka sa akan mizani 500,000 ne. Fara'aitu nabiyya ya'udduhunna biyadihi, sai naga annabi yana ƙirga su da hannunsa. Manzon Allah yana ƙirga su da hannunsa. Wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa zikiri da hannu sunnar Manzon Allah ne. Kai zikiri da hannu ya tabbata sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai annabi ya ci gaba da cewa wa idza awa ila firashihi, idan mutum ya koma ga shimfiɗar safa, sabbahahu, yayi ma Allah tasbihi, wa hamidahu, yayi ma Allah godiya, wa kabbarahu, yayi ma Allah kabbara. Fatilka mi'atun alal lisani, kaga mutum ya faɗi 100 akan harshe, 100 akan harshe, kaga ya nuna karo ɗaya da ka zo kwanciya ana son lissafin ya zama 100 cif, ba kamar wancan ba, ba goma goma ba ne. Annabi ya ce to ka faɗi ka yi zikiri sau 100 kafin bacci ya ɗauke ka, wa alfun fil mizani, idan aka sa wannan a cikin mizani ladanka 1000 ne. To sai annabi ya ce ka haɗa ladar da aka samu na zikiri bayan sallah da ladan da aka samu na zikiri a lokacin kwanciya, kaga za a samu lada 2,500. Kana da lada 2,500 a rana. To sai annabi ya tambayi sahabbai, fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal layla alfaini wa khamsami'ati sayyi'a, waye a cikin ku a rana guda yake zunubi sau 2,500? Ila sai aka ce ya Rasulullah, sahabbai suka koma baya, kaifa la yusihima, ka ce mutum ba zai iya kiyaye su ba, dan ka ce masu iya kiyayewan kaɗan ne, me yasa ka faɗi haka? Saboda sun ji abin mai sauƙi ne. Sai annabi ya ce abin da yasa na gaya muku yana da wahala, ya ati ahadakum shaitan, shaitan zai zo ga ɗayanku fi salati, tun kafin ma a gama sallah, in ji annabi, ana sallan shaitan zai tuna maka ai akwai wani abin da ya kamata ma ka saya ba ka saya ba. Fa Yuzakkiruhu hajata kaza wa kaza, sai shaidan ya ringa tuna maka buƙatar kaza, buƙatar kaza. Fala yazkuruhu, ana sallama ba zai zikirin ba, sai ya zabura ya tafi shi. Kaga annabi da kansa ya faɗa, shi yasa yake da wahala. Annabi ya ce masu tsarewa kaɗan ne. Allah ka sa muna cikin waɗannan kaɗan. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza awa ila firashihi, idan mutum ya koma ga shimfiɗa, sabbahahu wa hamidahu wa kabbarahu, sai mutum ya tasbihi, ya yi hamdala, ya yi kabbara. Sai annabi ya ce fatilka mi'a, an samu 100. Kaga annabi bai gaya mana me ya za mu yi ya kai 100 ba, illa dai ya ƙirga su da subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Annabi ya ce 100, wato ka haɗa lissafin su ya zama 100. To wannan bai taho a bayyana ba kamar ta riwayar al-Imam Abu Dawud, babu fi tasbihi inda naumi. Al-Imam Abu Dawud ya yi hadisin babi game da tasbihi a lokacin bacci. A wannan hadisin dai duk na Abdullahi bin Amr ne, annabi ya ce khallatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun. Akwai halaye guda biyu babu wani mutum musulmi da zai tsare. Ka gani, yuhafizu, ya tsare. Kaga ana son kullum ka ringa yin wannan addu'a kullum. Kaga ya nuna albarkan ba za ta samu ba sai ka tsare wannan abin. A wannan littafin ya ce la yuhsihima, a Sunan Abi Dawud la yuhafizu alaihima. Kaga duk ma'ana guda ce. To a wancan riwaya ta al-Imam Abu Dawud, annabi ya fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusabbihu fi duburi kulli salatin ashran, a ƙarshen kowace sallan farilla kai tasbihi sau 10, yahmadu ashran, kai hamdala sau 10, wa yukabbiru ashran, kai kabbara sau 10. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza akhadha mabja'ahu, da daddare fa in ka riƙi makwanci, idan ka riƙi makwanci, wannan shi ya nuna cewa ba sai ka kwanta ba, ko da a zaune ne akan gadon. Don kaga wancan addu'a da muka karanta, annabi ya tabbatar sai ka kwanta sannan za ka yi, sai ka ɗora kumatinka a hannunka na dama sannan sai ka yi wannan addu'a. Amma a nan fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akhadha mabja'ahu, idan mutum ya riƙi shimfiɗa kenan, in dai ka zauna akan gado ko a wurin kwanciyarka, yahmadu yukabbiru 34. Kaga riwayan al-Imam Abu Dawud, mutum yayi kabbara sau 34, wa yahmadu 33, mutum yayi hamdala sau 33, wa yusabbihu 33, yayi tasbihi 33. Kaga nan mun samu 100 din. Amma a wannan littafin hadisin muka karanta, annabi bai bayyana yanda abin ya zo ba. Shi al-Imam al-Bukhari ya zaɓi wannan. Me yasa? Domin riwayoyin da suka zo da wanne ne a cikin mai 34, shin Allahu akbar ne ko alhamdulillah ne ko subhanallah, wanne ne mai 34? Kaga riwayar al-Imam Abu Dawud, Allahu akbar ita ke 34. Shine Abdullah bin Amr ya ce falaqad ra'aytu Rasulullah ya'qiduha bi yadihi, ina ganin manzon Allah yana kulla su da hannun shi. Kalu suka ce ya Rasulullah, kaifa huma yasirun wa man ya'malu bihima qalil. Ya za a ce kuma ga aiki mai sauƙi amma masu yin aikin ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ti ahadakum ya'ni ash-shaytan, shaytan zai zo ga ɗayan ku fi manamihi, lokacin da ya kwanta zai bacci, fayyunawwimuhu, shaytan sai ya sa mutum yayi bacci da sauri qabla an yaqulahu, kafin ya faɗi waɗannan zikirorin. Wa ya'tihi fi salatihi, shaytan zai zo ga mutum yana sallah, fayudhakkiruhu hajata qabla an yaqulaha, sai tuna mara wata buƙata kafin ya faɗa, sai ya ga wato zai ɓata lokaci. Don haka ana gama sallah ya mutum ya zabura ya tafi. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud. A riwayar al-Imam Tirmidhi, annabi ya ce idza akhadta madja'aka, idan ka riki makwanci, Tusabbihuhu wa tukabbiruhu wa tahmaduhu 100, kamar yadda ya zo a al-Adabul Mufrad. Annabi ya ce fatilka mi'atun bil lisani. Kaga riwayar al-Imam Tirmizi nan ma al-Imam Tirmizi sai ya kawo hadisin da bai bayyana adadin waɗannan kalmomi na zikiri ba. To sannan al-Imam An-Nasa'i shi ma babu man awa ila firashi falam yadhkurillah. Annabi ya ce yusabbihu ahadukum idza faraga min salatihi, idan mutum ya gama sallah yayi tasbihi 10, 10, wa yahmadu 10, yayi hamdala sau 10, wa yukabbiru 10, wa idza arada an yanama 100, idan mutum yayi nufin zai yi bacci yayi sau 100. Sai annabi ya ce fatilka mi'atun wa khamsu wa khamsun bil lisani wa alfani wa khamsu mi'atin fil mizani. A Sunan Ibn Majah fa, kaga hadisin yana littafan ashabu sunan, yana babu ma yuqalu inda taslim. Fa ayyukum ya'malu fil yawmi alfaini wa khamsami'ati wa khamsami'ati sayyi'a. Waye cikin ku zai iya zai yake aikata zunubi sau 2500? Farkon abin da annabi ya faɗa kenan, sannan sai ya bayyana. Manzon Allah sai ya ce ya ati ahadakum shaytan, shaytan zai taho ga mutum, wa huwa fi salati, ana cikin sallah, fa yaqulu, zai ce udkur kaza wa kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza, hatta yanfakku al-abdu la ya'qil. Shi yasa mutum ya gama sallah ya tashi ya tafiya ba ƙaramin laifi ba ne. Manzon Allah ya ce shedan sai ya bar mutum ba shi ma da hankali. Annabi ya ce ba shi ma da hankali, ashe duk buƙatar da za ta zo ma ya kamata ka ajiye ta sai ka yi zikirin bayan sallah. Kuma cikin rahamar Allah sai annabi ya sauwaƙe, kaga wannan matakin sau goma goma aka ce, shine hadisin muka karanta a nan. Kuma wannan hadisin ya inganta, shi yasa na karanto riwayoyin da aka samu, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Manzon Allah yana cewa wa ya'tihi wa huwa fi madja'ihi, idan mutum ya kwanta shedan zai zo, fala yazalu yunawwimuhu hatta yanam. Shedan ba zai gushe ba yana ta saka barci har sai kai baccin. Hadisin nan yana littafai masu ɗimbin yawa, Sahihu Ibn Hibban, al-Musnad al-Imam Ahmad. Kamar a littafin al-Musnad, Ata'u bin Abi Sa'ib dama shi ya rawaito hadisin daga Abdullah bin Amrin. Wanda ya rawaito hadisin daga Abdullah bin Amrin ya ce to ni gaskiya la adri ayyatuhunna 34, ni ho ban sani ba wanne ne 34. Kaga wannan sai ya nuna cewa duk wanda ka ɗauka yayi. Misali zaka iya subhanallah 34, amma alhamdulillah da uku, Allahu akbar 33. Ko kuma ka canza alhamdulillah ya zama shine 34 shi kadai, ko ka canza Allahu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar ya zama shine 34. Duk wanda kai ya dace da sunnar Manzon Allah, babu laifi don ka aje wani. Yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, kitabul Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq, al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam at-Tabarani, hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 3410, da Sahihu Ibn Majah, hadisin 763. To wannan riwaya guda kenan ga mai garaje, saboda akwai masu garaje ko wanda buƙata takan bijiro, babu shakka buƙata takan zo wa mutum ya zama yana son ya fita daga masallaci da sauri, yana iya faruwa. To amma duk da haka kar ka gaza zikiri goma goma. Wannan mataki na ƙarshe. Amma in ba mu manta ba, ba shi kaɗai ba ne nau'in zikiri ai. Al-Imam Bukhari da ya kawo mana hadisin a nan, akwai babin da ya yi a littafin Aljami'u Sahih, babu du'a ba'da salati, hadisi na 5970, da kuma abwabu sifati salati a farkon Sahih Bukhari, hadisin 807, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, ya Rasulallah, kaga Abu Huraira shi kadai yake ba da labari, ya ce ya Rasulallah, sahabbai da suka, domin sahabban Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah kashi biyu ne kamar yadda muke a yau, akwai mawadata akwai matalauta. To sahabbai matalauta Suka zo suka samu annabi, ya Rasulallah, zahaba ahlud duthur bil ujub bid darajatin na'imil muqim. Mawadata sun tafi da martabobi ga kuma ni'ima madawwamiya. Wato suna nufin idan mutum Allah ya bashi arziki nan duniyar ya tafi da darajoji, a lahira fa ya samu ni'ima mai dawwama idan Allah ya ba mutum kuɗi. To sai annabi ya ce, ah, kaifa zaka, me yasa kuka faɗi wannan magana? Kalu suka ce, to masu hali ɗin nan sallau kama sallaina, muna sallah, masu kuɗi na sallah, wa jahadu kama jahadna, in za a je jihadi su yi jihadi kamar yadda muke, amma akwai abin da suke yi wanda mu ba ma yi. Anfaqu min fuduli amwalihim, suna batar da ragowar dukiyarsu bayan ta biyan buƙata ta hanyar addinin Allah. Walai sallana amwalun, mu kuwa matalauta ne, ba mu da dukiya. Wannan riwaya guda ce tana Sahih Bukhari. Akwai riwaya ta biyu, ya ce ja al fuqara'u ila rasulillah, matalauta suka zo ga annabi, talakawa. Faqalu, suka ce, zahaba ahlud duthuri min al amwali bid darajatil ula, ya rasulullah, masu hali waɗanda aka ba ma dukiya sun tafi da darajoji masu ɗaukaka, wan na'imil muqim, ga kuma ni'ima madawwamiya. Yusalluna kama nusalli, suna sallah yanda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Walahum fudulun, sannan suna da wata falala a kanmu. Sallah muna yin ta mu da su, azumi muna yin ta daidai, amma akwai abin da sun wuce mu. Suna da dukiya, ya hujjuna biha, su tafi aikin haji, wa ya'tamiruna, suna tafiya umra, wa yujahiduna, su sai dawakai in za a tafi yaƙi, wanda wani talakan sai je yaƙin a ƙasa. Yujahiduna wa yatasaddaquna, sannan suna ba da sadaka ma da kuɗin. Kaga duk waɗannan mu ba ma yi. Fa qala, sai annabi ya ce, afala ukhbirukum bi amrin, kuna son ba ku labarin wani abu, tudrikuna man kana qablakum, za ku riski duk ladan da wani wanda ya gabace ku ya samu, wa tasbiquna man jaa ba'dakum, kuma za ku tsere ma duk wanda zai zo a bayan ku. Wata annabi yana cewa kuna son gaya muku abin da in kun riƙe tun farkon duniya babu mai samun lada irin ku, kuma har ƙarshen duniya babu mai samun lada irin ku in kun riƙe. Kaga ladan mai yawa ne ko? Wala ya'ti ahadun bi misli ma ji'tum bihi, babu mutumin da zai tashi a lahira da yawan lada irin wanda za ku tashi da shi, illa man ja'a bi mislihi, sai fa wanda ya zo da irinsa. Sai annabi ya ce, tusabbihuna fi duburi kulli salatin asharan, ku yi zikiri tasbihi sau 10, wa tahmaduna asharan, ku yi alhamdulillah 10, wa tukabbiruna asharan, ku yi Allahu akbar 10. A riwayar al-Imam Muslim yana babu istihbab zikiri ba'da salati wa bayani sifati, don shi wannan labarin wanda ya ba da shi mutum biyu ne, Abu Huraira, Abu Darda'i. Waɗannan sahabbai mutum biyu su suka ba da labarin abin da ya faru. Shi Abu Darda'i a riwayarsa ya ce, ƙultu, ni ne na tambayi annabi, na ce, ya Rasulallah, zahabal agniya bil ajri, mawadata sun tafi da lada, ya hujjuna wala na hujju, suna zuwa haji ba ma zuwa haji, wa yujahiduna wala nujahid, suna samun damar zuwa jihadi saboda suna da dukiyar da za su sai makamai da abin hawa, amma mu ba mu da ita. Wa kaza wa kaza, Abu Darda ya ce na dinga kirgawa, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Fa qala, sai annabi ya ce, afala adullukum ala shay'in idza akhadhtum bihi ji'tum afdala mimma yaji'u bihi ahadun minhum? Kuna so in gaya muku abin da in kun riƙe a lahira ku talakawa za ku zo da ladan da tafi na duk wani mai kuɗi. Sai annabi ya ce, an tukabbiru 34, bayan an gama sallah ku yi kabbara sau 34. Kaga nan ma sai dace da yawan zikirin da ake a lokacin kwanciya, 34. Wa tusabbihu 33, ku ce subhanallah 33. Wa an tahmaduhu 33, ku ce alhamdulillah 33. Kaga Allahu akbar shine 34. Sai annabi ya ce fi duburi kulli salati, a ƙarshen kowace sallah. Ashe ba sai a lokacin bacci kawai ba, bayan sallan farilla kabbaran ita ma ana iya yin ta 34. To kaga kenan ga tsarin carbi an samu fawul, an samu fawul saboda 33 uku ne ko dole sai ka dan cika guda. To wannan kaga ya samu riwaya ta biyu kenan. Wancan riwayar annabi ya ce goma goma, a nan kuma fa annabi ya ce 33 uku, kaga an samu riwaya kashi biyu. Wannan riwayar Abu Darda'i tana Sunan Nasa'i al-Kubra, al-Musnad al-Imam Ahmad. Kaga an samu riwaya ta biyu wanda akwai riwayoyinta da yawan gaske, yana nuna cewar bayan an gama sallar farilla kai zikiri 33 uku. Amma wancan riwaya ta farko wanda muka karanta shine kai zikiri sau goma goma, sai mataki na tsakiya shine 25 biyar, wanda shi ma ya kamata mu faɗe shi tunda mun zo wannan gaba. Kaga riwaya uku kenan, ko dai kai 33 uku, ko kai sau goma goma, ko kai sau 25. Shi 25 din wannan adadin ya taho ta hadisin Zaid bin Sabit, ba shi kadai ba, amma riwayarsa ce mafi inganci. Zaid bin Sabit ya ce umiru an yusabbihu dubura kulli salatin. Bayan waɗannan talakawa sun zo ma annabi sai ya koya musu wannan. Wanda wannan yake nuna zikirin Allah yana da falala mai yawa, wala zikirullahi akbar. Kaji abin da annabi ya faɗa bayan an gama sallah kurun kai zikiri goma goma ko 33 uku. Annabi ya ce duk musulmin farko ba zai fi ka lada ba, duk musulmin da zai zo har tashin kiyama ba zai fi ka lada ba, sai fa in yayi kamar ka. Ka gaya min ibadar da mutum zai samu irin wannan lada. Domin ai irin wannan aiki kaga ba zai ɓuya ba. Talakawa da suka ji dama su kaɗai suka zo, sai wannan ya ce mana to kaji riƙe za mu fi su. Wannan sai ya gaya ma wancan, magana ya tafi gari. Dama magana in ta wuce mutum biyu ba sirri ba ne. Masu kuɗi suka ji oh, sai suka kama. Talakawa suka sake dawowa, to ya Rasulallah, mutanen nan yanzu zikirin ma da ka koya mana sun iya. Ta annabi ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Saboda haka wanda Allah ya bashi dukiya ya bashi aljanna, sai da in yaki. Duk mutumin da Allah ya bashi wadata, wallahi ya samu rahamar Allah. Allah ka shiri zukatanmu. Na ukun su shine 25, wannan ta hadisin Zaid bin Sabit. To da aka yi wannan umarni, in ji Zaid bin Sabit, cewa bayan sallah a yi kabbara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Akwai riwaya da take nuna 33 uku ɗin, babu shakka, amma dai wannan ka yi mai 34 ya fi. To da aka yi musu magana, fa'utiyar rajulun min al'ansari fi manamihi, daga cikin mutanen Madina wani yana bacci sai aka zo mar a mafarki. Faƙila lahu, sai aka ce masa, amarakum rasulullah, shi manzon Allah ya muku umarni an tusabbihu Allah, ku ringa tasbihi dubura kulli salatin, a bayan kowace sallan farilla, salasan wa salasin, sau 33, wa tahmadu salasan wa salasin, ku ce alhamdulillah 33, wa tukabbiru arba'an wa salasin, ku yi kabbara 34. Haka ne aka tambaye wannan sahabi. Sahabin mutumin Madina, Zaid bin Sabit, shi ma mutumin Madina, shi yake ba da labari, bai kira sunan wanda ya wannan mafarkin ba. To da aka tambaye shi a mafarkin, kala sai ce na'am, ƙwarai kuwa haka annabi ya ce mana mu. Kala wanda ya zo mar a mafarkin sai ya ce mishi faj'aluha 25, kuma yar da su 25 biyar. Kaga kenan kowanne ayi 25, subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25. A mafarkin sai aka ce waj'alu fi hatta halila, ku sanya la ilaha illallah shi ba 25, kaga sun zama 100. Falamma asbaha, lokacin da wannan sahabi gari ya waye masa, atan nabi, sai taho ga annabi, fa zakara lahu zalika, ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, na yi mafarki Kaji kaji, kai ka ce mana jiya mu ringa yi 33 uku, to ga mafarkin da aka yi, an ce na yi, an ce mu mai da shi 25 biyar, an mana ƙari kuma da la ilaha illallah 25. Faƙala, sai annabi ya ce, ij'aluha kazalika, ku je ku yi haka ɗin, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana riwaya ta farko, wanda kuma al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit kuwa sanannen sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. To da a riwayar da ta zo, kaga wannan ya nuna cewar manzon Allah ya ba da damar su yi hakan, su je su saka zikirin su riƙa yin sa kamar yadda aka yi mafarkin. Kuma ba shi kaɗai ne ba da labarin wannan hadisin ba, akwai sahabbai da suka ba da labarin daban-daban. Kamar misali a riwaya ta al-Imam Tirmidhi, shi Zaid bin Sabit ya ce fagada ala nabi, mutumin yayi sammako ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa haddasahu, ya ba mu annabi labari. Fa qala, sai annabi ya ce if'alu, ku je ku yi haka. Kaga wancan riwayar ya ce ij'alu haka zalika, ku saka zikirin haka din, wato ku saka ya zama 25 biyar. A wannan riwayar ya ce if'alu, ku je ku yi yanda aka yi mafarkin. Yana silsilatu sahiha hadisin 101. Wannan babu laifi, saboda dama yana daga cikin hanyar da Allah yake aiko sako ga manzon Allah. Wannan yana da akwai hanyoyi da Allah yake aiko ma annabi wahayi. Daga cikin waɗannan hanyoyi, Allah ba zai aiko wahayin kai tsaye ga annabi ba, sai Allah ya sa wani sahabi ya yi mafarki. Amma ƙa'ida ce ya zo ya gaya ma annabi mafarkin. Idan har annabi ya ce haka ne, wannan mafarkin mala'ika ne ya sanar, don annabi ba zai tabbatar da abin da ya zama ba gaskiya ba. Shi ma Abdullahi bin Umar ya ba da labari, ya ce inna rajulan min al-ansar, hadisin shi yana sunanun Nasa'i. Abdullahi bin Umar ya ce wani mutum daga cikin musulman Madina ra'a fi ma yaran na'imu, mutum ya yi mafarki. Kila lahu, aka ce bi ayyi shay'in amarakum nabiyukum, a mafarkin menene annabinku ya muku umarni ku yi? Kala, sai ya ce amarana an nusabbiha 33, ya ce mu ringa tasbihi 33, wa nahmaduhu 33, mu yi tahmidi sau 33, wa nukabbiru 34, mu yi kabbara 34. Kaga waɗannan duk riwayoyin kabbara 34. Sai annabi ya ce fatilka mi'a. Aka gaya mar a mafarki, mutum yake faɗa ma wancan a mafarki. Ƙala, wancan da ya mafarkin sai ya ce masa sabbihu 25, ku ce subhanallah 25, wahmadu 25, ku ce alhamdulillah 25, wa kabbiru 25, ku yi kabbara 25, wa hallilu 25, ku ce la ilaha illallah 25. Sai ce fatilka mi'a, kaga ɗari ya samu. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, zakara zalika lin nabi, sai ya zo ya ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullah, a wannan riwaya hadisi Abdullah bin Umar, sai annabi ya ce masahabbai if'alu kama qala al-ansari, ku je ku yi kamar yanda musulmin Madina ya mafarki ɗin nan. Kuma hadisin shi ma ya inganta, yana sahihun Nasa'i, hadisin 350. Kaga kenan an samu nau'in zikiri mataki uku. Na farko 33 uku, kabbara 34 bayan kowace sallah, don lafazin da suke faɗa kenan, ba da kulli salatin maktuba, sallar farilla. In an ce sallar farilla, kaga ta hada da sallar juma'a, da ita ma sallar farilla ce. Wannan matakin farko. Na biyu fa 25 biyar, shine wanda ya zo a mafarkin wannan sahabi wanda Zaid bin Sabit da Abdullah bin Umar suke ba mu labari. Na uku fa goma goma, kowanne ka ɗauka ka dace da sunnar Manzon Allah, kuma bai kamata a bar wani ba. Misali, dan ka ɗauki 33 uku kawai kana ganin ka burge, to ai wancan akwai zikirin da kai baka yin ba, domin idan kana yin 33 uku babu hailala a ciki. Hailalar guda ce a wata riwaya da ta zo ta hadisin Abu Huraira. Amma inda za ka ɗauki mai 25 biyar fa, kaga akwai hailala 25.
Wancan kuma fa Allah ya sauke mana, saboda idan mutum yana da uzuri, kaga ya ana sallah sai ya goma goma ya tashi ya tafiyarsa. Mu ci gaba. Babi na 579 ya ce idza qama min firashihi, idan mutum ya tashi daga shimfiɗarsa, thumma raja'a, idan sai ya dawo, falyanfudhu, sai ya kakkaɓe shimfiɗan. Shi ma hadisi mun karanta shi a baya, shine hadisi 2210. حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا أنس بن إياض المديني عن عبيد الله بن عمر قال حدثني سعيد المقبري عن أبيه. سعيد المقبري يكربو دغا، سعيد المقبري يكربو دغا mahaifinsa shine Abu Sa'id, Abu Sa'idin al-Maqburi, sunan shi Kaisan, almajirin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. An Abi Huraira qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya koma ga shimfiɗarsa, falyakhudh bi dakhilati izarihi, sai ya riƙi cikin kwarjalansa, falyanfudhu biha firashahu, sai ya kakkaɓe shimfiɗarsa da shi, wal yusammi Allah, kuma ya ambaci sunan Allah, fa innahu la ya'lamu ma khallafahu, saboda mutum bai san me ya bari ba, me ya wato hau gurbinsa ba, ba'dahu, bayan ya tashi, ala firashihi, wato akan wannan shimfiɗar tashi. Bayan ka tashi da safe, me ya hau kan shimfiɗanka baka sani ba. To shi yasa annabi ya karanta da mutum in zai kwanta ya kakkaɓe shimfiɗa, ko mai kyan shimfiɗan ka kakkaɓe saboda riko da sunna. Fa idza arada an yattaji'a, idan yayi nufin zai kwanta, falyattaji ala shiqqihi al-ayman, sai mutum ya kwanta akan tsagunsa na dama, wal yaqul, kuma lalle ne ya ce, sai mutum ya wannan addu'a, subhanaka rabbi wa ba'tu jambi, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, dalilinka bika wa ba'tu jambi, ko da kai, wato ta dalilin ikonka nake aje gefen jikina nake kwantarwa, wa bika arfa'uhu, kuma ta dalilin ikonka zan iya ɗagawa. Da ikon Allah kake kwantar da jikinka, da ikon Allah kake iya ɗagawa. Baka ganin matacce ba iya ɗaga kansa, baya iyawa. Shine ma'anar da ikon Allah mutum yake ɗaga jikinsa. Za ka ga mutum ya mutu, amma mutum biyu uku ba za su iya ɗaga shi ba saboda nauyi. Amma lokacin yana da rai shi bai san ma yana da nauyin ba, har gudu yana yi. To wannan kaga iko ne na Allah da muke iya tafiya, muke iya kwanciya, mu iya tashi. Wannan ikon Allah ne. To idan ka zo kwanciya ka faɗi wannan, kamar ikirari ne da ƙuduran Allah. Kana ikirari ka yadda da ƙuduran Allah. Saboda haka kana roƙon Allah, in amsakta nafsi faghfir laha, idan ka riƙe raina sai ka yi mata gafara. Wa in arsaltaha, idan ko ka sake raina, fahfazha, sai ka tsare raina, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da irin abin da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. Kana roƙon Allah idan ya sake ranka ya ba ma ranka tsaro. Mun yi sharhi akan wannan hadisin a baya, shine hadisin 2210. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu ta'awudh wal qira'a inda al manam. Ka nemi tsarin Allah a lokacin da ka zo kwanciya. Shine Imam Bukhari ya masa babi da wannan suna, ka nemi tsaron Allah a lokacin da ka zo kwanciya. Shine hadisin 6320. Yana Sahihu Muslim, babu ma yaqulu inda naumi akhdh al mabja, abin da ya kamata musulmi ya faɗa idan ya riƙe makwancinsa, hadisin 2714. Kaga hadisin muttafaqun alai. Wato shine abin da annabi yake gaya ma Abdullah bin Mas'ud, ya gula ihfazillaha yahfazka, ya kai yaro ka tsare Allah, in ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Duk wanda ya tsare Allah, Allah zai tsare shi. To kaga kai ka tsare Allah, shi yasa kake neman tsaron Allah a lokacin da ka zo kwanciya. Ai wani bai san da wannan zikirin ba, bai ma yarda da shi ba.
Yana ganin dabararsa ce za ta bashi. Kuma wallahi babu tsaro da ɗan adam zai samu kamar na Allah. Duk wanda ya tsare Allah, to Allah zai tsare shi. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. To ka'ida ne ya zama mu samu almuraqaba. Wannan shi ake ce ma almuraqaba, sa lura a kowace gaba ta rayuwa, mu'amalarka da iyalanka, mu'amalarka da abokanka, haka nan wajen aiki. Wannan shi ake cewa almuraqaba, ka sa lura kana tsara Allah. Ai kaga mutum kwanciya ya zo, amma kuma yana nuna cewar yana son ya samu tsaron Allah, ai ya tsara Allah kenan. Muraqaba ta shafi rayuwar mutum gaba ɗaya, kuma wallahi tana da albarka. Akwai wani mutum wanda ake kira Nuhu bin Ibrahim a zamanin da, zamanin tsakaninsa da Annabi Muhammad, tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi shekara 120 ba. Kaga kenan ba nisa. Su ne mutanen farko. To shi wannan mutumin Allah ya mar dukiya mai ɗimbin yawa, zi ni'matin wa malin wa sara'in wa jahil. Allah ya ba shi nau'ukan dukiya daban-daban, kuma sannan gashi yana da matsayi, yana da muƙami, yana da shugabanci. Wa fawqa zalika sahibu dinin wa khuluq. Babban abu shine Allah ya bashi addini, Allah ya bashi kyawun hali. To kaga duk mutumin da aka ce Allah ya bashi wadata, ya bashi tarbiyya da son addini, wannan mutumin al'amarinsa ba zai taɓa lalacewa ba. Wannan labarinsa ya zo a littafan tarihi da yawa. Kamar misali a littafin Albidayatu wan Nihaya, Ibnu Kasir ya ce wa kana lahu ibna gayatan fil jamali, yana da ya, ita wannan yar ta kai makura ta wajen kyau, kyakkyawa ce, ana misalin ta gaba ɗaya duniya, tana da kyan gaske. Kuma ita ma sahibatu dinin wa khuluqin, Allah ya taimake shi, tana da addini, tana da kyan hali. To sai ya zama yana da wani bawa, bawan nasa mutumin Turkiya ne, Baturke, asalinsa Baturke ne, ana kiran shi Mubarak, Baturke ne. La yamliku min ad-dunya qalilun wala kasira, ba abin da ya mallaka. Dama idan aka ce mutum bawa ne, ba shi da komi, ba shi da iko. Saboda haka yana hidima ga mai gidansa, yana hidima ga mai gidansa shine Nuhu bin Ibrahim. To shi ɗin kansa bawan, shi ma Allah ya masa arziki da kyan hali da kuma addini. Kaga mutumin mai kuɗin yana da kyan hali, yana da addini, yarsa kyakkyawa tana da kyan hali da addini, bawansa shi ma yana da kyan hali da addini. Arsalahu sayyidahu ila basatin lahu. Saboda haka shi wannan mai gidan nashi yana da wasu lambu, yana da gonaki, amma suna da nisa, suna da nisa da gari. Saboda haka yayi ma gida a gidan gona, sai yana noman inabi. Saboda haka sai ya kira bawan nasa Mubarak, ya ce masa izhab ila tilkal basatin wahfaz samaraha wa kun ala khidmatiha ila an atika. Inabin lokacin nunansa yayi, saboda haka ya ce ka je ka ci gaba da kulawa da wannan inabi a waɗannan gonakin, ka zauna har dai in zo in same ka. Bawan ya tafi ya ci gaba da aiki. Madar rajul wa baqiya fi basatin limuddati shahrayn, sai da ya kai wata 2 a gonar, ya kai watanni 2 a cikin gonar yana hidiman waɗannan gonakin. Waja'ahu sayyiduhu, sannan sai ga mai gidan nashi ya taho gonan. Ja'a yastajimma fi basatinihi yastariha fi tilkal basatin. Dama idan aka ce mutane masu hali suna da gonaki, irin waɗannan gonakin kamar wani wuri ne da suke zuwa su ɗan huta daga hayaniya da sauransu. Saboda haka sai wannan mai halin ya taho gonar. Da ya taho, jalasa tahta shajara, ya zauna ƙarƙashin bishiya, sai ya ce masa ya Mubarak, itini bi qithin min inabin, je ka yanko min nono guda na inabi, ya reshe guda. Saboda haka sai je ya tsinko reshe. Ja'ahu bi qitafin fa idha huwa hamid.
Da ya kawo mishi, ya tsinko wannan reshe ya kawo, ya tsinki inabin ya sa a bakinsa, sai ji ya yi tsami, bai da zaƙi, wato bai da zaƙi. Sai ya ce, itini bi qitafin akhar, ka je ka kawo min wata bishiyar ka tsinko. Da ya taho ya kawo mishi, ya sake tsinkar ɗa guda ɗaya ya sa a baki, sai ji shi ma da tsami. Fatahu bi akhar, ya ce je ka sake tsinko min daga wata bishiyar. Ya je tsinko ya kawo mishi, ya sa a baki, sai ji ya yi tsami. Kada an yastaula alaihi al-ghadab, ta wannan ya ɓata ran mai kuɗin, shi mai gidansa. Ya zai riƙa kawo mishi inabi ga gona babba, amma ya dinga kawo masa inabi mai tsami, ba mai zaki. Yace, ya Mubarak, atlubu minka qitafu inabin wa qad nabaja, na nemi ka kawo min inabi wanda ya nuna, wa ta'tini bi qitafin lam yandaj, ka kawo min inabin da bai riga ma ya nuna ba, yana da tsami. Ala ta'rifu huluhu min hamidihi, shin kai baka san nunan inabi ba ne daga rashin nunansa? Kala, sai shi Mubarak ya ce, wallahi na rantse da Allah, ma arsaltani li akulahu, lokacin da ka zo ka ce in zo gona, ai baka ce in ci ba, ka ce in zo gona in yi aiki. Wa inna ma arsaltani li ahfazahu, ka aiko ni ne in tsara gonan, wa aqumu ala khidmati, in dinga gyara gonan, baka ce in ci ba. Wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da ba wanda babu abin da ya cancanta a bauta masai shi, ma zuktu minhu inabatan wahida. Duk tsawon wata 2 ɗin nan hidimar da nake gonan nan, ban taɓa tsinkan ƙwaya ɗaya in sa a bakina ba, bare har in san wanne ne bishiyar da take da zaƙi, wacce ce ba ta zaƙi. Shine sai ya ce, to kuma ma ba wannan ba, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda babu wanda ya cancanta abauta masa, abin da na yi din, ma raqibtuka, ba kai nake tsoro ba, wala raqibtu ahadan min alkainati, babu wani dan adam da nake tsoro, walakin raqabtu alladhi la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Wanda na ji tsoro, wanda nake kiyaye al'amarinsa, shine wanda duk abin da aka yi a ƙasa ko a sama bai ɓuya gare shi ba. Kaga ke don tsoron Allah shi ya hana in tsinki inabin ma ƙwaya guda isha. Saboda ka ba yadda za a yi in san inabi mai zaƙi a gonarka da kuma inabi mara zaƙi. To ai a ajaba bihi, wannan magana sai ta ba wa mutumin sha'awa, dama mai addini ne. Wa ajaba bi wara'ihi, yayi sha'awar tsantsanin wannan, saboda wannan shi ake ce tsantsani. Ko da abu ya halatta, idan akwai shubuha ka bashi, saboda tsoron shigar da haram ma jikinka. Sai ce, to al'ana astashiruka, lalle yanzu kam ka kai mutumin da zan nemi shawararka, ina da damuwa, ina da damuwa. Wal mu'minuna nusha, su kuwa mu'minai masu nasiha ma 'yan uwan juna ne, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. To damuwa ta min yawa, ina neman wanda zan nemi shawararsa na rasa, amma tun da kamun bayanin nan na fahimci illai kai ya kamata a nemi shawararka. Kaga kenan ya sha'awar amanar wannan bawan. Yace wal munafiquna, munafikai gashasha suke cin amana, muminai suna tsare amana, munafikai suna cin amana. A tun da yanzu na fahimci kai mai amana ne, to kai ya kamata in nemi shawara da kai, saboda me? Akwai hadisin manzon Allah, al-mustasharu mu'taman, duk wanda aka nemi shawararsa to an bashi amana, babu wanda ya cancanta ya samu wannan amana sai kai. Yace don haka ya kamata in bayyana maka damuwata a duniya a yau. Yace taqaddama libnati fulan wa fulan min ashabi thara, ka dai san ina da ya? Yace na sani, tunda ya bawan sani. Yace wance da ka sani, masu kuɗin nan wane da wane da wane, ga dukiya waljahi, ga masarakuna masu mukami, kowa ya taho yana son aurenta.
Yanzu kai ina so ka gaya min, faman tara an uzawwija hadhihi albinti, waye kake gani ya dace in aurar da ita wannan yarinya gare shi? Ya ƙirga masa sunayen waɗanda suke aiko suna buƙatan a ba su auren yarinyar. Sai Mubarak ya ce masa, laqad kana ahlul jahiliya, kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad, mutanen jahiliya yuzawwijuna lil asli wal hasabi wan nasabi. Mutanen jahiliya in kaga sun ba da aure, to ko saboda dukiya, ko saboda asali, ko saboda muƙami, ɗayan ukun nan ne kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad. Wal yahud yuzawwijuna lil mali, Yahudawa suna ba da auren 'ya'yansu saboda dukiya. Wan nasara lil jamali, nasara suna ba da auren 'ya'yansu ta la'akari da kyau, kyan halitta. Wa ala ahdi rasulillah, amma da Allah ya aiko manzonsa, abin da annabi ya karantar da mu a lura da shi idan za a ba da aure, sahabbai suka yi riko da shi, yuzawwijuna lid-dini wal khuluqi. Sahabban annabi ba abin da suke dubawa su ba da aure sai addinin mutum da halayensa. Saboda abu biyu ɗin nan ba lalle ba ne su haɗu. Zaka iya samu mai addini ba shi da hali, zaka iya samu mai hali ba shi da addini. To sai annabi ya ce a duba biyun, in sun haɗu an gama, mai hali ko mai addini. In aka ce hali ana nufin halayen kirki. Shine sai ya ce to wa ala ahdina hadha almal wal jahu, amma kuma kaga a zamanin mu na yau abin da ake lura da shi dukiya ne da muƙami. Wannan duk bayanin al-Mubarak shi bawan kenan. Sai ya ce wal mar'u ma'a man ahabba, shi ko mutum ai annabi ya ce yana tare da abin da yake so. Kaga magana ta mai ilimi, magana ta hikima. Ya gaya masa auren jahiliya, ya gaya masa auren Yahudawa, ya gaya masa auren Nasara, ya gaya masa auren sahabban manzon Allah, ya gaya mar auren da ake a yau. Sai ce to annabi ya ce shi mutum yana tare da abin da yake so. Kaga bai ce ɗauki wannan ba ko? Ai bawa ne. Kuma sai annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Annabi ya ce duk wanda ya kamanta rayuwarsa da wasu mutane to yana tare da su, da su za a tada su a kiyama. Ayyu nasiha wa ayyu mashura. Wannan bayani da na maka ai ta kauda duk wata shawara ko wata nasiha. Kuma gaskiya ne, saboda bayaninsa ai kaga ya bayyana inda mai hankali zai iya ganewa. Nazara wa qadara wa fakkara wa tamalla fama wajada khairan min Mubarak. Saboda haka mai halin nan ya zauna yi shiru ya auna bayanin Mubarak, sai ya ga ai abin da Mubarak yake nuna masa a yi la'akari da hali da addini, ba muƙami ba, ba dukiya ba, ba kyan jiki ba, ba asali ba. Sai kuma ya dubi garin karkab, sai ga ba mai hankali da tarbiyya da tsoron Allah irin Mubarak. Sai ya ce, Mubarak ya ce na'am. Sai ya ce an ta hurru, na ‘yanta ka, kuma na ‘yanta ka ne liwajihillahi, domin dacewa, fatar in dace da fuskar Allah. Kaga na farkon magana sai ce na ‘yanta ka. Sannan sai ya ce laqad qabiltu nazara, laqad qallabtu nazara, na yi ta auna tunani game da shawarar da ka bani. Fara'aitu, sai na ga anta khairu man yatazawwaju bi hadhihi albinti, ni dai ban ga wanda ya dace ya auri ƴata ɗin nan ba in ba kai ba. Kala, sai shi Mubarak ya ce to na gode da ka yanta ne, amma a'rid alaiha, tana da haƙƙi a sunnar Manzon Allah, saboda ka je ka ba ta shawara. To dama tun farko an ce yar ita ma mai addini ne da kyawun hali. Fasahaba, ya tafi, wa araba alal binti. Wannan shi ya nuna cewar iyaye suna da damar su ba da shawara game da auren 'ya'yansu, namiji ko mace, amma ba a tilasta su, don abin da annabi ya karantar kenan. Za a nemi shawarar ta, in ta ce ba ta so sai a bari, amma dai a ba ta shawara, saboda iyaye sun fi ta hange. Ba wai a bar yarinya sai ta kawo miji ba, wannan kuskure. Iyaye sun fi ta hankali, a ba da shawara, in ba ta ɗauka ba falillahi alhamdu, an yi ƙoƙari.
Saboda haka sai ya tafi wa arada alal binti, ya samu yarinyar, ya ce mata inni qallabtu wa nazartu wa hasala kaza wa kaza, kin ji kin ji ga abubuwan da suka auku, kuma na yi iya tunani na ga cewar ra'aitu an tatazawwaji Mubarak, ni ina ganin Mubarak ya kamata ki aura. Sai ta ce mar atarba huli, yanzu ka yarda shi ya zama mijina? Qala na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa, abin da yasa na yarda ya zama mijinki, kin ji kin ji ga hujjoji, ga misalin tsoron Allah da riƙon amana. Fa inni ardahu muraqaba lilladhi la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Na yarda da shi saboda tsabar kulawa da hakkin Allah, yana da tsoron Allah, shi Allah ko ba abin da ya ɓuya gare shi sama da ƙasa. Saboda haka sai ta ce in ko ka yarda da shi saboda addininsa, to ai babu mutumin da ni ko zan yarda in aure shi in ba shi ba. Shikenan sai aka haɗa aure. Mubarak, ka san abin da ya faru? Sai ta haihu. Da ta haihu sai aka yi ma yaron suna Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak ɗin nan an haife shi hijira na da shekara 119, kaga yanzu shekara 1326 kenan. Tana yiwa wani bai san waye Abdullahi bin Mubarak ba. Ana cewa a duk duniya a zamanin babu malami kamar shi. Ka duba natija na tsoron Allah. Kawai ka kula da gona, ba a ce ya tsinka ba, bai tsinka ba don tsoron Allah. Sai Allah ya zuba albarka ma zuriyarsa. Shi kansa Allah ya mar albarka, ya auri matar da babu yadda za a yi ya aure ta in ba ikon Allah ba. Kuma Allah ya ba shi ɗa wanda a duk duniya, in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala, haka nan littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, duk duniya a zamaninsa babu kamar shi ta wajen ilimi. Malamin al-Imamu Abu Dawud kenan, malamin masana hadisi, manyan masana hadisi, ana cewa amirul atqiya fi waqtihi. A duk duniya babu wanda aka ba da shaidar mai tsoron Allah ne kamar yaron, ba ma uban ba. Shi yasa malaman hadisi idan aka ce Abdullahi bin al-Mubarak, sai su ce hujjatun bil ijma'i. Idan aka kawo Abdullahi bin Mubarak, in ma kana jin ana maganar wani mai rauni, a'a, karkasa shi, hujja ce bil ijma'i. Duk malaman hadisi sun ce maganarsa hujja ce a hadisin manzon Allah. Kuma duk littafin hadisi in ka duba za ka gani al-masanid wal usul, kamar su Sahih Bukhari, Muslim, ina ne, duk littafin hadisi akwai hadisin Abdullahi bin Mubarak. Wannan meye sakamakon ya aka samu albarka ga wannan yaro? Ka ba da amsa, muraqabatullahi azza wa jalla, saboda tsoron Allah kurum. Saboda haka ita amana babu shakka tana sa albarka a cikin rayuwa, tana sa albarka a cikin rayuwa. Akwai malamin da ake kiransa Tahir bin Abdullahi Tabari, ya rasu a hijira ta 450, kamar shekara 995 da suka wuce. Wannan malamin an ce ya fi shekara 100 a duniya, amma kuzarin da yake da shi kamar saurayi. Wata rana ya zabura, zabura ya miƙe, sai almajirai suke ce, a wata malam, girman fa ya kai wanda ya haura shekara 100, ka ringa tashi a hankali. Sai ya ce, abu ku sani ba ne, jawarihun hafiznaha anil ma'asi fi sigari, ai gaɓuɓɓan namu mun tsare su ba mu saba ma Allah ba muna yara. Fa hafizaha Allahu alaina fil kibari, sai Allah ya tsare mana su muna tsufa. Yace ku ne ba ku sani ba. Kaga kenan, wato idan dai ka tsare Allah, to Allah zai tsare ka. Shine maganan Annabi ga Abdullahi bin Abbas, in tahfazillaha yahfazuka, in ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Muna roƙon Allah ya tsare mana imani, Allah kuma ya kyauta ƙarshen. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.